Masu bibiyar mu a wannan channel tamu, barkanmu da warhaka. Yau na zo muku da tutorial wanda zai nuna muku yadda za ku yi screen pin, ma'ana yadda za ka sa security a wayarka, ka buɗe wani application guda ɗaya ka ba wa mutum, ko yaro ko babba ne, ka ba shi application ɗin ya yi amfani da shi, amma iya shi kaɗai zai iya amfani da shi, ba zai iya buɗe ko'ina a wayarka in ba wannan application ɗin ba, har sai da izininka. Misali, in yaronka yana so ya kallo ko ya game, ko wani daga cikin friend ɗinka ya nemi ka ba shi aron wayarka zai wani amfani da wani application guda ɗaya, to za ka iya yin pin na wannan application ɗin, iya shi kaɗai zai iya amfani da shi. To da farko yadda za ka yi, sai ka je ni setting na wayarka. Za ka je ka shiga setting na wayarka idan kana da misali Android. Idan wata waya ce da kai, za ka iya searching na setting ɗin a nan gurin, sai ka rubuta screen pin. Idan kuma misali kana da Android wataƙila irin tawa ce, sai ka ko ba irin tawa ma, za ka iya gwadawa. Ka zo wajen security and location ɗin nan da aka sa nan, sai ka shiga, sai ka yi scrolling down. A cikin security and location ɗin nan akwai inda aka rubuta screen pinning. Screen pinning ɗin nan, to da shi za ka shiga nan. In ka shiga, sai ka je ka kunna wannan makunnar. Ita ce wacce za ta baka dama ka yi wannan pin, ma'ana ka dakatar da iya amfani da application ƙwaya ɗaya a wayarka. Idan ka kunna shi, in ka ga dama za ka iya kunna wannan na biyu ɗin, za ka iya ka rabu da shi. Shi wannan na biyun amfaninsa, in ka kunna shi ne, duk sanda za ka cire wannan abun nan ɗin, application ɗin da ka dakatar da iya shi kaɗai za amfani, duk sanda za ka cire shi sai ka sa security na wayarka. In kuma baka kunna shi ba, kawai za ka cire shi ne direct. Misali, bari na kunna shi. In ka gama wannan, sai ka koma baya. Wanda kuma bai sami yadda setting ɗin yake ba, misali zai ka iya rubuta screen pin a nan search na setting ɗinka, wanda bai same shi a can gurin da muka nuna ba. Screen pin, in dai da akwai wannan setting ɗin a wayarka, to zai nuna insha Allah. Kun ga gashi nan ya nuna min screen pin. Sai ka shiga, duk wanda ka shiga a nan zai kai ga gurin direct. In ya kai ka, sai ka je gashi nan a ƙasan nan, sai ka shiga. Idan a off yake, sai ka kunna shi. Idan a on yake kuma, shikenan, sai ka bar shi. To yanzu misali ina so na ba yaro na waya zai amfani da zai yi kallo, amma ba na so ya yi min ta'adi a cikin wayata. To zan iya shiga misali wannan player, sai in shiga na kamo mar kallon da yake so. In bacin na kawo mar, ko da kafin ka kawo mar, in ka buɗe player sai ka shiga, sai ka dawo nan wannan madannar taka wacce take in ka danna ta za ta nuna preview na application ɗin da ka buɗe. Sai ka danna ta, wannan madanna ta uku ɗin kenan. In ka danna ta, ya zo ya nuno ma kamar haka. Sai ka zo nan inda aka kan icon na application ɗin, sai ka danna shi. Kun ga ya nuno gashi nan, nan app information, nan kuma pin. To wannan pin ɗin shi za ka danna, sai ka danna shi. Kun ga bacin na danna, gashi nan abin da ya nuno. Saboda haka yanzu na riga na yi pin na wannan application ɗin, ba wani abu da zai ƙara buɗewa a wayata zai iya shi. Komai za ka iya yi a ciki, zai iya playing duk abin da yake so, zai iya yin komai a wannan video player ɗin, amma kuma bai isa ya koma back ba, sannan kuma bai isa ya yi wani abu a cikin wayata ba. Yanzu kun gani, zan ta danna back amma ba zai je ba. Sai ya ce mar me? Gashi na yana rubuto wani abu. In ka danna back, yana "Tap unpin this screen, touch and hold back and overview button." Idan kana so ka yi unpin na wannan screen ɗin, sai ka haɗa guda biyu, madanna biyu, da back button da kuma overview ɗin da ka yi amfani da shi ɗazu. Sai ka sa yatsunka guda biyu ka danne su. In ka danne, to yanzu ka fitar da screen pin. Abun kuma da ya rage shine sai ka cire security ɗin wayarka, saboda ka riga ka kunna wannan madanna makunna ta biyun. Inda baka sa da baka kunna ta ba, kawai kana danna, kana dannewa, shikenan ya fita. Yanzu kawai sai ka fitar da security ɗin wayarka. Yanzu zan iya yin back, zan iya fita. Kun gani, yanzu na iya fita daga cikin wannan abun nan ɗin. Na Allah ya mana subscribe idan kai sabo ne a wannan channel, sannan kada a manta a sharing ga sauran 'yan uwa su amfana. Muna godiya, sai mun haɗa karo na gaba.